11 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1442, wanda ya daidai da 23 ga watan 4, miladiya 2021 in ya inganta. Kuɗubar mu ta yau tunatarwa ce game da halin magabata na ƙwarai tare da Alƙur'ani mai girma a cikin irin wannan wata mai alfarma, watan Ramadan. Ya ku ‘yan uwa muminai, lallai mu taru ni da ku gaba ɗaya mu ji tsoron Allah maɗaukakin sarki matuƙan jin tsoronsa, kuma mu kula da Allah, mu kiyaye shi kulawa da kiyayewa ta wanda ya san Ubangijinsa yana jinsa kuma yana kallonsa. Ya ku ‘yan uwa muminai, su mutane sun sassaɓa a cikin watan Ramadan. A cikin mutane akwai wanda yakan yawaita ayyukan ɗa'a don neman samun yardar Allah maɗaukakin sarki da gafaran zunubansa. Akwai wanda yakan jajirce wurin aiwatar da dukkan abin da zai jawo masa kusanci da Allah, sannan ya tsarkake zuciyarsa. Duk aikin ibada da zai yi, ya tsaya tsayin daka ya ga ya yi shi ne tsakanin shi da Allah, yana neman ladan a wurin Allah. Akwai kuma wanda yakan takaita idan zai yi aikin ɗa'an, sai ya yi aikin ɗa'an ɗan kaɗan ƙwarai da gaske. Sannan a cikin mutane akwai wanda shi duk ɗaya ne ma a wurinsa, da Ramadan da wani watan da ba Ramadana ba, duka babu bambanci a wurinsa. Allah shi kyauta. Ya ku ‘yan uwa muminai, sai dai irin wancan ɗin wanda shi ya ɗauka da Ramadana da wanda ba Ramadana ba duk ɗaya a wurinsa, ta fuskacin gabatar da ayyukan ɗa'a da ibada da neman kusanci da Allah maɗaukakin sarki ne Ramadana yake haka a wurinsa. Amma ta fuskan samar da kayayyakin ci da sha da maƙulashe, to a nan wurin watan Ramadana wata ne na musamman shi a wurinsa, domin tun kafin watan Ramadanan zai fara shiri da tanaji da tattali na duk irin abin da yake buƙata na ci da sha da sauransu. Amma abin da zai yi na shiri da tanaji da tattali don ya samu ƙwarin gwiwa wurin yin ɗa'a da ayyukan neman kusanci da Allah maɗaukakin sarki, a nan wurin da Ramadana da wanda ba Ramadana ba shi ba bambanci a wurinsa. Don yadda yake a Rajab haka yake a Sha'ban, haka yake a Ramadan, Zulqa'ada haka, Zulhijja haka, hal Muharram da ma sauran watanni duka gaba ɗaya. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyashe mu taɓewa. Ya ku ƴan uwa muminai, lallai ya zama wajibi a kanmu mu tsaya mu duba da kyau, in dai ba muna son ne mu zama miskinai, cikakkun miskinai ba, wanda muke shagaltuwa da wani abun da bai taka kara ya karya ba, barin ayyuka da za su tara mana manya-manyan lada, barin ribatan lokaci da Allah yake zuba albarkatu masu yawa a cikinsa, wanda Allah yake sauke alkhairai masu faɗi da zurfi da yawa a cikinsa. Ya ku ‘yan uwa muminai, magabata na ƙwarai, lallai halin da sukan kasance a tare da Alƙur'ani mai girma, musamman a cikin watan Ramadana, to ya sha bamban da halin da mu muke kasancewa a cikinsa a watan Ramadana. Su magabata na ƙwarai ɗin nan a watan Ramadana sun riƙi wannan wata wanda Allah mabuwayi da ɗaukaka ya girmama watan, ya karrama shi, ya ce watan Ramadana wanda aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa ya zama shiriya ga mutane da kuma bayani filla-filla, bayani dalla-dalla na daga shiriya da kuma rabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, bambancewa tsakanin shiriya da ɓata, bambancewa tsakanin haske da duhu. Duka wannan Alƙur'ani ya ƙunshe shi. Kuma a irin wannan watan Allah ya zaɓe shi, ya kuma saukar da Alƙur'anin a cikinsa. Sannan yake linninka lada, yake ruɓanya abin da yake badawa na sakamako ga waɗanda suka yi amfani da dama suka ribaci irin wannan lokaci. Ya ku ‘yan uwa muminai, hakika a cikin irin wannan wata na Ramadan, to magabata na ƙwarai Sun kasance musamman waɗanda suka rayu a waɗannan ƙarnoni guda uku waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya fifita su. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce mafi alkhairin mutane su ne ƙarni na, sannan sai waɗanda ke biye musu, sannan sai waɗanda ke biye musu. In an ce ƙarni uku, ana nufin sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina kenan. Idan ka kalle su, ka dubi tsarin rayuwarsu, musamman a irin wannan lokaci na watan Ramadan, to su sun san mahimmancin watan, sun san abin da ke ƙunshi a cikin watan na albarkatu da alkhairai masu yawa, kuma sun san abin da ya dace da su, kuma shi suke yi, suke gudanarwa, suke gabatarwa, don suna amfani da kowace daƙiƙa daga cikin daƙiƙoƙinsu wurin yin abin da zai amfane su a rayuwarsu ko kuma ya jawo musu kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki mahaliccinsu cikin ayyukan ibada da ake yi don neman samun rahamar Allah Maɗaukakin Sarki a nan gidan duniya da ma a gidan lahira. Allah ya datar da mu. Waɗannan mutane ƙarni uku, in ana maganan na farkonsu, su ne fa sahabban manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, wanda halinsu da wanda suka biyo su tabi'ai kenan, da waɗanda suka biyo su tabi'u tabi'ina kenan, halayensu da ayyukansu sun zuƙo su ne, sun samo su ne, sun shaƙo su ne daga shugaba abin kallo a kwaikwaya, daga jagora abin ya shiga gaba a bi shi a baya, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance a kowane lokaci mutum ne mai yawan kyauta, amma idan Ramadana ya zo to kyautar tashi takan ruɓanya. Mutum ne mai yawan ciyarwa, idan Ramadana ya zo yakan ruɓanya ciyarwan. Mutum ne mai yawan karatun Alƙur'ani mai girma, idan Ramadana ya zo sai yawaita karatun Alƙur'ani ɗin ya ruɓanya shi sama da yadda yake yi a kowane wata cikin watanni. Har ma mala'ika Jibrilu yake sakkowa ya zo ya zauna da shi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, su yi mudarasan Alƙur'ani mai girma, suna biyawa, suna bibiyan ma'anoni da irin abin da Alƙur'anin ya kunsa na hukunce-hukunce tsakanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da mala'ika Jibrilu. Duk shekara suna yin sauka guda. A shekarar da Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ta zammishi ta ƙarshe, bai sake ganin Ramadana ba bayan wannan shekaran, mala'ika Jibrilu da ya zo sai da suka yi sauka biyu. Ni ko kai sauka nawa muke yi a watan Ramadana? A tilawar ma kawai wanda muke yi zarika ruga, sauka muke nawa muke yi? Muna ganin ba mu da wannan lokacin, ba mu da wannan sararin, ba mu da dama, domin dukkan lokacinmu al'amuran rayuwarmu ya cinye lokacin. Subhanallahi, ya ku ‘yan uwana, kar mu zama miskinai mana. Mu sani wannan rayuwar Allah ya samu a cikinta ne don mu tara guziri da zai taimaka mana a wancan rayuwar ta dindindin. Mu sani wannan rayuwar rayuwa ce gajera, rayuwa ce da ba ta da tsawo, ko mun tsawonta dai za ta yanke kuma za ta ƙare. Za mu koma wancan rayuwar wacce za ta tabbata, za ta wanzu, za ta dawwama. Wanda ya shiga cikin ni'ima a haka zai wanzu, Allah ka samu a ciki. Wanda ya shiga cikin bala'i yana iya wanzuwa a haka in ya mutu babu imani. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu daga irin wannan makoma na bala'i. Ya ku ‘yan uwa muminai, lallai mu ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. In dai Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin haka, yana yin tsayuwan dare har sai kafafuwansa sun kumbura, sun riƙa tsatsagewa, da sauran ayyuka da yake gudanarwa na ayyukan alkhairi da neman dacewa da ƙarin samun kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. A watan Ramadana yana yin haka sama da yadda yake yi a sauran watanni a cikin zamani gaba ɗayansa. To mu kuma fa, idan har magabata na ƙwarai, sahabbai kenan, su kuma sun bi tsari irin nashi, sun kwaikwayi taku irin nashi, suna yin aiki irin nashi a watan Ramadana, su ma suna gabatar da irin waɗannan ayyuka. To menene mu kuma muke jira? Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da mu akan tafarki da hanya irin ta shiryarsu. Ya Allah, ka taimake mu Mu tafi mu taka akan gurbin da su suka ɗaga kafansu, mu aje kafar mu a wurin. Ya ku 'yan uwa muminai, lallai su magabata na ƙwarai, halinsu a watan Ramadan hali ne abin a jinjina, hali ne abin a kalla a sha'awa, hali ne mai burgewa da banƙaye ƙwarai da gaske. Idan muka ɗauki al-imam Imamu Malik, Imamu Daril Hijira, Allah ya ji kanshi da rahama, wanda shi a tsawon shekara masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nan ne makarantarsa, nan ne majalisinsa, ko majalisin baya yankewa a tsawon shekara gaba ɗaya. Amma idan watan Ramadana ya zo, al'imamu Malik yakan dakatar da komai ne gaba ɗaya, ya koma ya fuskanci Alƙur'ani mai girma, ya shagaltu da karatunsa da kuma mudarasa da karantar da hukunce-hukunce da kuma ma'anoni da ke ƙunshi a cikin wannan Alƙur'ani mai girma ɗin. Ya ku ‘yan uwa muminai, al'imamu Malik idan Ramadana ya zo yakan gudu ya bar yin karatun hadisi, yakan gudu ya daina zama a majalisin malamai ana ƙara wa juna sani, ko yana karantar da su ko su karantar da shi. Yakan kauce ma wannan duka ya fuskanci karatun Alƙur'ani mai girma. Sannan yana yi ne daga mushafi, ya ɗauki ƙur'anin yana dubawa yana karantawa, ba don wai bai haddace ba, ya haddace shi irin hadda ma hadda, ba irin tamu haddar fanka kamar yadda garada suke faɗa ba. A'a, ya yi hadda ne dikin-dikin. Amma in Ramadana ya zo sai ya riƙa ɗaukan Alƙur'anin yana biyawa. Mene hikimar yin hakan? Domin ya samu ladan karatu ya kuma samu ladan kallo. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Yadda Allah yake ba da lada idan aka karanta kowane harafi, haka Allah maɗaukakin sarki yake ba da lada idan kana duba musafin kana karantawa. Domin idan dai har za ka kalli abin da Allah ya haramta a rubuta maka zunubi, to me kake tsammani idan kuma ka kalli abin da Allah ya ce a kalla, ka kalla don ka amfana da shi, ka kuma yi bautar Allah da wannan ɗin, me kake tsammani akan wannan? Wannan fikihun al'imamu Malik kenan, yasa idan Ramadana ya zo baya yin muraja'a, baya karatu Alƙur'ani ya ta yi yana zubawa da ka, a ƙur'anin yake ɗauka yana bibiya, yana kallon harufan, yana kuma karanta shi, yana bibiyan ma'anonin. Ga Sufyanu Sauri, Allah ya ji kanshi da rahama, ya kasance idan watan Ramadana ya zo yakan bar dukkan wani dangin aikin ibada ya fuskanci karatun Alƙur'ani mai girma. Ga Muhammadu ɗan Ismail Al-Bukhari, sahibu sahihi, mai Sahihul Bukhari ɗin nan, ya kasance a watan Ramadan yana saukan Alƙur'ani mai girma da rana kullun sau ɗaya. Sannan kuma bayan ya yi tarawihi a masallaci, idan kuma ya koma gida yana ci gaba da karatun Alƙur'ani, yana yin sauka uku da daddare a kowane dare cikin dare na watan Ramadan. Kaga a rana yana yin sauka huɗu, da safe ya sauka ɗaya, da daddare ya sauka uku. Kai nawa kake yi? Aya nawa kake karantawa? Ni abin ma da nake so in ji kenan. Ba wai maganar hizifi ne ko juzi'i ba, ba wai maganar nisifi ne ko rubu'i ko sumuni ba, a aya nawa kai kake karantawa dan neman kusanci da Allah maɗaukakin sarki? Saboda Allah ya maka baiwa da ni'ima, ya raya ka, ka tsinci kanka a watan Alƙur'ani, aya nawa kake karantawa? Na yi imani da Allah, a cikinmu akwai waɗanda tun da Ramadana ya kama yau 11 ga wata ba su biya abin da ya kai izifi 2 ba. Idan ko har wannan ya tabbata, to asara ta tabbata akan irin waɗannan mutane. Jama'a, ba abin da ke kai mu cikin bala'in da muke ciki sai ƙauracewa Alƙur'anin nan. Mu karanta shi mu samu lada, mu halarci inda ake karantar da ma'anoni da hukunce-hukuncensa don mu fahimce shi, mu gane shi, mu yi ƙoƙarin sa shi a matakin aiki a rayuwarmu na yau da kullum. Za mu ga canji, za mu ga buɗi, za mu ga ci gaba a rayuwa. Amma idan ba mu yi haka ba, to muna nan kullum jiya yau. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. Ya ku ‘yan uwa muminai, mu kalli Zaid Al-Yami. Idan watan Ramadan ya halarta, sai ya ɗauko Alƙur'anin shi, Ya kuma tara dukkan mutanensa ya riƙa karantawa suna yin tilawan Alƙur'ani a tare. Mu kalli Sa'id ibn Jubair, idan watan Ramadana ya zo, a kowane dare biyu yake sauka ɗaya. Yau ya biya izifi 30, gobe kuma ya biya izifi 30. Haka yake yi ya sauka 15 a watan Ramadana. Mu kalli Alwalid ibn Abdulmalik, ɗan sarki, ɗan sarki tare da rawani da sarauta, khalifan musulmi, amma a watan Ramadana yana yin sauka uku. Yana yin sauka a cikin kwana uku, a kowane kwana uku yake sauka ɗaya. Idan ka ce kai baka da lokaci, kai abubuwa sun maka yawa, ka kai irin waɗancan mutanen ne wanda nauyin al'umman duniya na musulunci ya rataya a wuyansu ne? Amma saboda sun san mahimmancin abin da suke yi, sun san irin abin da ya dace su yi a irin wannan lokacin, suke amfani da irin wannan daman. Amma abin mamaki, abin takaici, har yanzu a cikinmu akwai wanda suna nan suna da majalisi da suke zaman fira da rana ko da daddare, wal iyazu billahi. Har yanzu a cikinmu akwai wanda suna da majalisa da za a zauna yadda aka yi a Rajab da Sha'ban, a Ramadana ma ba a bar shi ba. Mu ji tsoron Allah. Ramadana so ɗaya yake faruwa a shekara, kuma in ka sami wannan ba lallai ka samu na baɗi ba. Allah maɗaukakin sarki shi ya san wane ne kuma zai riski Ramadanan baɗi, wane ne ma zai kai ƙarshen wannan Ramadanan, Allah shi ya san shi. Ya ku ‘yan uwa, wallahi mi makanmu karatun ta natsu, mu tsaya mu san me yasa Allah ya halicce mu a wannan rayuwar, sannan mu tsaya mu abin da ya dace da mu. Duk abin da za ka yi, ka yi abin da zai amfane ka a rayuwarka ta yau da kullum, ko kuma abin da zai amfane ka a rayuwarka na lahira. Idan rayuwarka ta yau da kullum ta gyaru, ka ɗauke ta wannan wata dama ce ta ka ƙara inganta neman kusancinka zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Allah ya datar da mu. Ya ku ‘yan uwa muminai, mu kalli Abu Awana ya faɗa yana cewa na halarci Katada yana karantar da Alƙur'ani mai girma a watan Ramadana. Katada ya kasance yana saukan Alƙur'ani mai girma a duk kwana 7 a sauran watanni, amma idan watan Ramadana ya zo, a duk kwana 3 yake sauka ɗaya. Idan goman ƙarshe na Ramadana ya zo, a duk dare sai ya sauke Alƙur'ani mai girma. Ga Arrabiya ibn Sulaiman, almajirin al'imamu Shafi'i, ya faɗa yana cewa al'imamu Shafi'i ya kasance yana yin saukan Alƙur'ani mai girma a watan Ramadana sau 60. A kowane dare yana yin sauka biyu. Wannan a Ramadana kenan. Idan kuma ba Ramadana ba ne, a kowane rana da dare yana yin sauka ɗaya, al'imamu Shafi'i. Tare da haka kuma, idan ka bibi irin tasirin abin da suka bari na ilimi, sai kai mamaki. Sun sa Allah ya sa ma lokacinsu albarka, a daidai lokacin da mu namu lokacin mun sa Allah ya kwashe albarkan da ke ciki. Wani mutum daga lokacin da ranar ta ɓulla, tun daga lokacin da alfijir ya keto har ya zuwa lokacin da rana za ta fada, idan ka ce mishi me kai na amfanin kanka a addinance, abin da zai fara gaya maka yayi sallolin nan guda biyar. Malam, ba wannan ake magana ba, wannan dole ne ka yi. Ana maganan wani abu ziyada akan abin da ya zama wajibi a kanka. Shin ka karanta Alkur'ani? Shin ka ɗauki wani littafi na addini ka je an koya maka? Ka ɗauki hadisi ko ƙwara ɗaya ka karanta don ka fahimta ka yi aiki da shi? Ko a'a, haka ranar ta fito ta kuma faɗa ba kai komai ba? Sannan an yi magana addini, kana cikin wanda za ka tsirma baki ko? Saboda addini ya zama bola kai a wurinka. Ya ku ‘yan uwa, mu shiga taitayinmu, mu kuma gyara hali da aikinmu, mu san dalilin da ya sa Allah ya halicce mu a wannan rayuwar.
Kuma wallahi zai tambaye mu akan dukkan wata ni'ima da ya mana. Ya Allah, ka sa mu ci jarrabawar. Allah, ka taimake mu mai amfani da ni'imar da ka bamu wajen yin abin da zai jawo mana yardanka da samun kusanci a gare ka. Ya ku ƴan uwa muminai, waɗannan wasu ne daga cikin bayin Allah magabata na ƙwarai da irin abin da suke yi na ƙoƙari da jajircewa a irin wannan wata Ramadan. Ga Waki'u Ibnul Jarrah, a watan Ramadan ya kasance a kowane dare cikin darerayi yana karanta Alƙur'ani gaba ɗayansa da kuma sulusi. Yana karanta izifi 60, sannan sai ya juyo ya karanta izifi 20. In ya ɗauka daga Bakara sai ya dire a Suratun Nasi, sannan in ya ɗauko daga Bakara sai ya zo Innama Sabilu a Suratun Tauba. Ranar farko kenan. Gobe idan ya ɗauka daga Innama Sabilu sai ya dire a Nasi. Idan ya dawo kuma 40 zai dire. Jibi idan ya ɗauka, to idan ya ɗauki wannan 20 ɗin ya kai, sannan sai ya sake ɗauko 60 ɗin gaba ɗaya ya karanta. Haka fa ya rinka yi, jama'a. Kenan a duk kwana 3 yana yin sauka nawa? Yana yin sauka nawa? Sauka huɗu. A duk kwana 3 yana yin sauka huɗu. Shi kuma haka ya riƙa yi Alwaki' Ibnu Jarrah. Ga Alƙasim Ibnu Ali, ya kasance yana sifanta mahaifinsa, shine Aliyu, wanda ya fi shahara da Ibnu Asakir, wanda ya rubuta shahararren littafin nan Tarihu Dimashq. Ya ce ya kasance mutum ne mai muwazaba a sallar jam'i, mai yawan karatun Alƙur'ani. A duk sati, a kowace Juma'a sai ya yi sauka. Sannan kuma a watan Ramadana a kullum yake sauka, yana kuma yin itikafi a wannan hasumiya, a ƙasar hasumiyar nan ta gabashin masallacin Dimashka. To bayan irin waɗannan bayanai, Ibnu Rajab Alhambali, Allah ya ji kansa da rahama, ya ƙara mana haske akan abin da ake nufi, don kar wani ya ji an ce magabata suna yin sauka a rana ɗaya, wani ma ya biyu a rana ɗaya, a ɗauka cewa sun saɓi Allah. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tsokaci akan wanda zai sauke Alƙur'ani mai girma a ƙasa da kwana 3. A nan Ibnu Rajab Alhambali, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa abin da ya zo na hani daga saukan Alƙur'ani mai girma a ƙasa da kwana 3, abin da ake nufi shine ka dawwama ko da yaushe a haka kake yi. Mutum ya rayu rayuwarsa gaba ɗaya a duk kwana 3, a ƙasa da kwana 3 yake yin saukansa. Ya ce wannan shine abin da aka hana. Amma idan lokuta suka zo masu falala kamar watan Ramadana, musamman darerayin watan Ramadana, darerayin ma a goman ƙarshe wanda ake fata da sa ran samun Lailatul Qadari, ko kuma a wurare masu falala kamar Makka, ga wanda ya shiga garin Makka ɗin wanda ba cikin mutanen Makka yake ba, a'a, ya zo ne don yin bakunta, to mustahabbi ne a gare shi ya yawaita karatun Alƙur'ani mai girma, ya ƙura maleji ƙarshen abin da zai iya yi a irin waɗannan lokuta da irin waɗannan wurare, domin ya ci gajiya, ya yi amfani da dama da ya samu na samun wannan lokaci ko kuma na samun kan irin wannan wuri na garin Makka. Ya ku ‘yan uwa muminai, yake cewa wannan mazhabar Imamu Ahmad kenan, shine kuma mazhabar Ishaq Ibnu Rahawaihi da sauransu cikin manya-manyan malaman addinin Musulunci. Sannan kuma aikin sauran malamai yana tabbatar da irin wannan ɗin. Ya ku ‘yan uwa muminai, irin wannan shine yanayi da halin da Magabata na ƙwarai sukan kasance a ciki game da Alƙur'ani mai girma a cikin watan Ramadan. Na kawo mana wannan don idan muna yin wani abu na ƙoƙari, mu gane cewa abin da muke yi ɗin bai taka kara ya karya ba. Idan kuma ba ma yin wani abu na ƙoƙari, to mu gane cewa waɗanda suka yi suka samu ladan suka ɗiba, sun yi sun samu, kuma yanzu suna can suna cin gajiyar abin da suka samu. Mu kuma a yanzu muna da dama, har yanzu muna da sauran lokaci. Ga mu a Ramadan, ga mu a raye, ga mu cikin ƙoshin lafiya, muna da sauran lokaci. Alal aƙalli muna da darerayi guda 19. Mu nuna ma Allah abin da za mu iya yi na yawaita karatun Alƙur'ani mai girma da na yawaita ayyukan ibada gaba ɗayansu, domin Allah ya yi mana rahama, ya yi mana jin, saukar da jin kansa a gare mu, sannan ya yaye mana irin hali da damuwa da muka tsinci kanmu a ciki. Allahumma ja'alil Qur'ana al-azima liqulubina diya'a, wa li absarina jala'a, wa li asqamina dawa'a, wa li dhunubina mumahhisa, wa 'anil nari mukhallisa. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina, wa 'allimna minhu ma jahilna, warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahari 'ala al-wajhi alladhi yurdika 'anna, waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna. Allahumma ij'alna mimman yaqra'u al-Qur'ana fayarqa, wa la taj'alna mimman yaqra'u al-Qur'ana fayashqa, wa la taj'alna mimman istahwathu ash-shayatin fashaghalathu bid-dunya 'an ad-din faqadhafathu fil jahim, برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وقائدنا وسائقنا إلى رضوانك وإلى جناتك جنات النعيم، برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا وارحمهم كما ربونا صغارا، واغفر لأزواجنا وذرياتنا ولمشايخنا ولمن علمنا وتعلم منا، وأحسن اللهم إلى من أحسن إلينا. اللهم من أرادنا وديننا وبلادنا بخير فأجر الخير على يديه، ومن أرادنا وديننا وبلادنا بشر فاجعل دائرة السوء عليه، واجعل تدبيره تدميرا عليه، وأشغله بنفسه يا عزيز يا قوي يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لعبدك الذي بنى هذا المسجد المبارك، اجعل كتابه في عليين، وارفع درجته في المهديين، واخلفه في عقبه وذريته من بعده في الغابرين، وكل ذريته من بعده ناصرا ومعينا، واجمع قلوبهم وكلمتهم على الدين والبر والهدى يا رب العالمين. اللهم وتقبل من عبدك الذي أصلح لنا مسجدنا هذا، فأصلح له حاله في الدنيا والآخرة، وسع عليه في الدنيا رزقه، وسع عليه يوم القيامة مدخله وقبره، يسر أمره واشرح صدره، وأخلف عليه بخير مما أنفق يا سميع الدعاء. وتقبل اللهم من كل من يساهم في إمارة هذا المسجد وكل من يساهم في إمارة المساجد يا رب العالمين. تقبل منهم الحسنات، وكفر عنهم السيئات، واستر لهم العورات، وأمن لهم الروعات، وخفف لهم اللوعات، واهد لهم الذريات، وأخلف عليهم بخير مما أنفقوه يا سميع الدعاء يا قريب الرجاء، يا من لا نلتفت في مهماتنا إلا إليك، ولا نعول في جميع أمورنا إلا عليك. اجعلنا ممن قبلت صيامهم وقيامهم، وغفرت زللهم وإجرامهم، ووفقتهم لطاعتك فاستعد لما أمامهم، برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واغفر اللهم لموتانا وموتى المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين يا رب العالمين، واهد رؤساءنا وولاة أمورنا.
وفقهم لما تحب وترضى، خذ بنواصيهم للبر والتقوى، هيئ لهم البطانة الصالحة التي تدلهم على الخير وتعينهم عليه برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.